Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Rawanin Tsiya. Kashi na 30 na marubuciya Fadila Wan. Bayan sati 2, zaune suke a swimming pool side na gidan wajajen ƙarfe 11 na safe yayin da take yanka fruits kala-kala da suke gabansu. Sadiq wanda yake kwance bayan shi a kan resting chair ɗin da yake zaune, idanun shi suna rufe yayin da na ga kamar yana cikin tsananin damuwa. A yau ɗin kwanan shi 3 da zuwa ƙasar Egypt, kamar dai yadda ya yi ma Hanifa alƙawarin cewa bayan ya dawo daga Amerika zai zo ya ganta. Aikon da ya cika alƙawari. Sadiq dai tun ranar da al'amarin nan ya faru tsakanin shi da Hanifa gaba ɗaya rayuwar shi ta canja. Ya yi tunani ya koma normal amma ya kasa. Wani kuskure da yake jin ya yi a rayuwar shi na san kuskure yake jin ya yi a rayuwar shi wanda yake sanya shi a cikin damuwa. Sadiq dai wannan shine karo na farko da yake jin shi a dame a wani abin da ya shafi aikin shi. Karo na farko da ya kasa ba da gudunmawa a wajen taron da suka je ta a zo a gani. Abu da yake da muhimmanci a wajensa da kuma wajen mahaifin shi, Allah ya ji ƙanshi. Gaba ɗaya ji yake ya kasa ma ya yi magana da kyau a wajen. Ji yake kamar dai abin da ya faru tsakanin shi da Hanifa a rayuwar shi shine ya ja mai wannan matsala. A lokacin da yake Amerika da Nana ta ji labari ba tare da Hanifa ya je ba ta dinga yi mishi faɗa. Cikin lokaci ƙanƙani da suka yi aure ya yi tafiya kenan har sau biyu amma ba tare da ita ba. Nana ta balbale shi da faɗa. Ba shi da wani zaɓi ce mata ya yi bizar Hanifa ta samu matsala ban sani ba, shi ya sa ma bai tafi da ita ba. Don haka ma ta je Kano domin ta gaida fafanta saboda ta yi missing ɗin shi, abin da ya faɗa kenan. Amma kuma Nana ta gano ƙaryar da ya don haka nema ba ta sake kula shi ba. A yanzu haka tun da ya zo Egypt a nan ta kula gaba ɗaya kamar ba shi ba. Tambayar duniya nan ta mishi akan me yake damun shi amma kuma ya ƙi faɗi mata har fushi ta da shi don saboda ya faɗi mata don ya faɗi mata amma ina babu shiri ta koma lallashi da magiya. Daga ƙarshe dai da ƙyar yau ɗin ya faɗi mata abin da ya faru. Tun da ya gama bata labari gaba ɗaya ta kasa cewa komai. Fruits ɗin da take yanka inda ta jera su a kan plate ɗin ta tura gaban shi ta ce, "Cokofi gashi. Kaɗan ci kaɗan." Ajiyar zuciya ya saki sannan ya buɗe idanuwan shi ya gyara zama ya ɗauki fork ya fara shan fruits ɗin. Hanan wacce take kallon shi ta ce, "Ka cire damuwa a ranka Cokofi, ba ka da laifi akan abin da ka aikata. Laifin Hanifa ne, ita ta janyo dukkan abin da ya faru ba kai ba. Kowa aka gaya ma irin waɗannan kalaman abin da zai yi mata kenan. Ka kwantar da hankalinka, ba ka yi komai ba daidai ba. Hanifa matarka ce kuma kana da haƙƙi a kanta ko ma me kai mata. Wa ya sani ma maybe silar fara soyayyar ku kenan." Jefar da fork ɗin hannun shi ya ce, "Please ki dakata nan. Ba na son na ji irin waɗannan maganganun. Ba na son irin haka tsakanina da ke. Wai ba ki gane ba ne? Na tsane ta, na tsane ta. Gaba ɗaya ba wanda na tsana a duniyar nan sama da ita." Ka kwantar da hankalinka Cokofi, na san ka tsane ta. Amma yanzu da wannan al'amari ya faru tsakaninku komai fa ya canja. Na tabbata da kanta yanzu za ta gane kurenta. Cikin tsokana ta ci gaba da faɗin, "Kar kai mamaki ma bayan abin da ya faru yanzu haka soyayyarka ta fara bin jikinta." Wata muguwar harara ya danna mata yayin da ta murmushi ta ce, "Amma fa maganar gaskiya shine ba na goyon bayan abin da ka yanke na za ka sake ta ka mayar da ita wajen fafanta. Na tabbatar maka ba zai ji daɗi ba abin da ya faru a tsakaninku da ita. Bayan haka komai zai canja.
Da sauri ya kalle ta ya ce, "Me yake nufi? In ajiye ta a gidana? Hakan ba zai yiwu ba." Ta ce, "Please Chokofi, ka yi tunani a kan haka, kar ka yanke hukunci cikin ɓacin rai. Mahaifinta ba zai ji daɗi ba." Sadiq wanda ya dafe kai da hannuwa biyu ya ce, "Da Allah mu aje wannan a gefe, akwai abin da ke damuna a nan. Wani abu kamar ji nake kamar wani abu zai faru da ni." Ta ce, "Me haka Chokofi? Me kenan kake nufi?" Zaune take a gaban vanity mirror ɗinta ɗaure da towel yayin da take kallon fuskarta a madubi. Ni da na kalli fuskar Hanifa sai da na ɗan firgita dalilin ganin yadda ta rame gaba ɗaya, a gajiye fuskar take, sannan ga fuskar ta duk ta kumbura ta yi ja, da ganinta za ka fahimci ba ta da lafiya. A yau kwana 19 rabonta da ganin Sadiq, kwana 19 da wannan al'amari ya faru a tsakaninsu, kwana 19 tana zaune a cikin gida ita ɗaya kamar mayya. Ta ranar da wannan abin ya faru ta kasa gane kanta gaba ɗaya, yadda take ji a game da Sadiq ba haka ba ne kuma tsanar shi da ya yi da ya goge gaba ɗaya a cikin zuciyarta. Babu abin da take yi a kullum sai tunanin shi da mafarkin shi. Can cikin zuciyarta ta sani cewar ta kamu da son Sadiq ne, amma kuma ta kasa yarda. Ya za a yi daga kawai sun haɗu da juna sai kawai ta fara son shi? Abin ma kuma ba wani cikin jin daɗi aka fara shi ba, ba tare da sun shirya ba sannan cikin fushi. To ta yaya haka zai faru? Ita gaba ɗaya Hanifa gaba ɗaya sati ta ɗauka tana nuna cewar ta san cewar ta faɗa tarkon son maƙiyin nata Sadiq, amma kuma ta yaya za ta fara son shi bayan ƙiyayyar da take tsakaninsu? Irin shegiyar soyayyar nan ma mai ƙarfin gaske take yi mishi. Matsala da fargabarta yanzu shine kamar kalmar shi ta ƙarshe a gare ta idan ya dawo daga tafiyar da ya yi zai sake ta. Ta yaya za ta bari ya sake ta bayan yadda take ji a yanzu? Ba za ta iya rayuwa ba tare da shi ba. To ta yaya za ta dakatar da shi daga sakin nata? Wannan shine ƙalubalenta a yanzu. Hanifa dai tun tana sa ran ganin Sadiq ya dawo daga tafiyar har ta cire rai. A wani ɓangare kuma tana so ta gan shi ya dawo, ba ta son ta gan shi ya dawo saboda tana fargabar sakinta. A kullum tunaninta shine me za ta yi domin ta dakatar da shi daga sakinta, amma ina, har yau ta kasa samun mafita. Kwana 3 da Hanifa take jin jikinta babu daɗi ko alama, gaba ɗaya jikinta ya saki, indomin ma ko ta dafa ba ta iya ci, idan ta takura kanta ta ci sai ta ji amai yana taso mata, ruwa kawai yake yi mata daɗin sha, ga wani ciwon kai da zazzaɓi da yake damunta. Duk da ta sha magani babu sauƙi. Gaba ɗaya dai damuwa da fargabar ta sa a ranta, ga kuma muguwar soyayyar da take yi wa mutumin da ta san cewar ya tsane ta. A yau ɗin zazzaɓin nata ya fi na kullum, shi ya sa ma ta yi planning ta shirya ta fita ta roƙi Rabi'u ya kai ta asibiti. Ta tabbatar tun da fitar emergency ne zuwa asibiti zai iya karya dokar Sadiq ya kai ta. Da ƙyar ta miƙe ta nufi closet ɗinta ta ciro inner waist ɗinta da wata jallabiya baƙa mai masifar kyau. Bayan ta shirya ne na ga ta nufi wajen da ta ajiye kuɗin sadakinta, ta ciro bandir ɗaya na 1000. Ta sa a cikin handbag ɗinta, ta sanya wani flat designer slippers sannan ta fito. Hanifa dai ko dama can akawun ɗinta na banki kwata-kwata naira 14,000 ne. Gaba ɗaya kuɗaɗenta kashewa take yi. Shi ya sa ko lokacin da ta yi oda abinci a Cilantro a kuɗin sadakin nata ta biya, don kuwa na akawunt ɗin nata ba za su isa ba. Komawa ta gaban vanity mirror ɗinta ta gyara gashinta da kyau yadda ba zai fito ba. Sannan ta naɗa gyalen jallabiyar a kanta Turarurruka ta ɗauka ta fesa sannan ta wuce ta fita. A safiyar yau ɗin ma'aikatan gidan duk suna harabar gidan suna ta aikinsu, daga gadina zuwa wasu masu wanke motoci zuwa masu wanke abubuwan gidan da sauransu. Hanifa wadda ta fito gani ne ta tsaya a gaban porch na gidan yayin da take neman Rabi'u. Bata ankara ba ta ga ma'aikatan sun fara zuwa wajen ta cike da girmamawa suna duka suna gaishe ta. Hanifa duk da tana fama da zazzaɓi bai hana ta yin murmushi ba, sannan ta amsa musu a mutunci. Ina Rabi'u yake? Ta tambaye su. Ado Gadina ya ce yanzu ya shiga kwatas, bari in kira miki shi Hajiya. Ta ce to na gode. Hanifa ta faɗa yayin da Isa, ɗaya daga cikin masu wanke fountain na, ya ruga da gudu ya ɗauko mata kujera daga wajen shaƙatawa ya da ya ajiye mata. Tana ta buƙatar kujerar kuwa lokacin dan kaɗan ya rage ta samu waje a ƙasa ta zauna. A wannan lokacin ma har wani jiri-jiri ta fara ji yana neman kwasarta. Na gode, ta faɗa mashi, ta faɗa tana murmushi. Cikin mintuna 2 kacal ne Rabi'u ya ƙaraso wajenta, shi ma har ƙasa ya duka ya gaishe ta yayin da ta amsa cikin fara'a wanda bai ɓoye halin da take ciki ba. Cike da mamakin yanayin da ya ga Hanifa ya ce Hajiya lafiya kuwa? Babu lafiya Rabi'u, asibiti nake son zuwa. Rabi'u dai ganin halin da take ciki bai tsaya yi mata gardama ba ya miƙe da sauri ya ce subhanallah, bari in fitar da mota Hajiya. Hanifa tana nan zaune Rabi'u ya fitar da farar Range Rover mai ɗauke da plate number Bunza 04. Tana ta ƙyalli ya zo ya faka ta a daidai gabanta sannan ya fito da sauri ya buɗe mata ta shiga. Ko da suka hanya ya ce hanya ce ma Rabi'u ta ya kai ta duk wani asibiti da yake kusa. Wildot Clinic ya kai ta. Zaune take a ofis ɗin likitan yayin da take yi mishi bayanin abin da ke damunta. Hanifa da ya ko da suka iso asibitin Rabi'u ya yi zaman shi a cikin mota yana jiranta yayin da ta lallaɓa ta shiga. Kai tsaye ta buɗe kati. Da yake babban asibiti ne kuma akwai likitoci da yawa, nan da nan ta samu ganin likita. Yaushe rabon da ki period madam? Zuciyar Hanifa ce ta buga a dalilin wannan tambayar da likitan ya mata. Ita fa yau kwana 15 kenan da ya kamata a ce ta gani, amma ta ji shiru, kenan akwai matsala. Ta ba wa likitan amsa. Gani na ya yi rubutu yayin da na ji yana faɗin ciwon kai da ƙin cin abinci da missing period. Hanifa wacce gaba ɗaya ta bi ta ruɗe muryar tana rawa ta ce please doctor, akwai abin da ya faru da ni ne? Murmushi likitan ya sannan ya ce ki kwantar da hankalinki madam, za mu duba. Wayar intercom ya latsa ya ce a zo a yi mata gwajin jini yanzu. Abel, please ki zo nan ofis ɗina. Ita dai Hanifa gaba ɗaya ma ta firgice, ita ba ma abociyar zuwa asibiti ba, yau gashi ta kawo kanta, ji ta ma kamar ta koma gida. Nan da nan na ga hawaye ya fara gangarowa daga idanunta yayin da take ta gogewa. Abel ne ya Kwankwaso ƙofa ya shigo ya ce sir, likita ya miƙa mishi wata takarda ya ce please ka kai madam lab domin a yi mata gwajin jini. Ya kalli Hanifa wacce take a ruɗe ya ce madam don Allah ki bi shi. Jiki a sanyaye Hanifa ta miƙe ta bi bayan Abel. Bayan wani ɗan lokaci, Hanifa ce zaune a gaban likita firgice yayin da yake riƙe da test result ɗin. Gani na ya gyara gilas ɗin idon shi sannan ya buɗe envelope ɗin ya fara dubawa. Murmushi ya sannan ya mayar ya rufe ya miƙa mata tare da faɗin na taya ki murna madam, kina da ciki. Ni kam zuciyata ce ma ta faɗi a take a wajen. What? Hanifa ta faɗa cike da tsananin mamaki yayin da ta bi ta ruɗe. Ina da ciki? Bata ƙarasa faɗi ba na ga hannunta yana rawa ta karɓi envelope ɗin ta buɗe ta fara karantawa. Gani ne ta fashe da kuka yayin da ta saki takardar ta kifa kanta a kan tebul ɗin likita. Likitan wanda kansa ya ɗaure ne ya ce madam me ya faru kike kuka? Ba ki da aure ne? Ai kamata ya yi ki farin ciki. Ina nufin mijinki ma zai farin ciki.
Ɗago kai ta yi ta ce, "Ina cikin farin ciki mana likita. Wannan babban labari ne da na taɓa ji a rayuwata. Na gode sosai." Ta fara share hawayen fuskarta ta ci gaba da faɗin, "Don Allah kar ka damu da kukana da hawayena na farin ciki ne. Baka san me cikin nan yake nufi daga gare ni ba." Daga nan kuma na ga ta ɗaga hannu sama ta ce, "Alhamdulillah, Allah na gode maka." Likitan yana murmushi ya ce, "Na taya ki murna madam." Daga nan kuma ya fara mata bayanin abubuwan da za ta kiyaye da kuma kalolin abincin da ya kamata ta dinga ci sosai kamar 'ya'yan itatuwa da ganyayyaki da madara da kuma ta dinga yawaita shan ruwa. Ya yi mata bayanin cewar haka cikin farko ne, don haka dole ta kula da shi, don haka ya zama wajibi ta kula da kanta. Daga ƙarshe ya sanar da ita lokacin da ya kamata ta fara zuwa gwaji, sannan ya rubuta mata wasu magunguna a takarda. Mafi yawancinsu vitamins ne ya miƙa mata. Hanifa wacce take cikin tsananin farin ciki ce ta dinga zuba mishi tambayoyi kala-kala dangane da cikin nata yayin da yake ta amsawa. Wasu tambayoyin ma har ya rasa yadda zai amsa mata su yayin da wasu tambayoyin suka dinga sa shi dariya. Tabbas likitan ya san cewa Hanifa tana masifar son cikin nan, ko da za ta tafi ta dinga zabga mishi godiya kamar shi ya mata cikin. Shi kam bai taɓa samun mara lafiya wanda ta yi ta burge shi kamar Hanifa ba. Rabiu ne yana zaune a cikin mota Hanifa ta fito sosai ya cika da mamakin ganin yanayinta. Tana cikin farin ciki ga ta nan ta fito da ƙarfinta da ƙwarin gwiwarta saboda lokacin sama da lokacin da ya kata. Tuni ya fito ya zagayo ya buɗe mata ƙofa inda ya ce, "Hajiya, ya jikin?" Tana murmushi ta ce, "Alhamdulillah Rabi'u." Yayin da ta shiga ya rufe. Rabi'u wanda ya zagayo ne yake ta mamaki. A ran shi ko ya ce idan har mutum zai zo asibiti yana jin jiki sannan ya fito yadda Hanifa ta fito, to lallai ya amince magungunan asibiti na aiki. Ni kuwa na ce babu maganin da aka bata Rabi'u. Albishir mai daɗi kamar aka yi mata shine ta warware shegiya soyayya. Tafe suke a kan hanya yayin da na ga Hanifa tana ta shafa cikinta tana murmushi. Daga haɗuwa ɗaya sai ta samu ciki, haɗuwar ma ba wacce aka yi ta cikin fushi. Babu shakka wannan ranar ba za ta taɓa mantawa da ita a duniyarta ba. Yaya Sadiq ɗinta zai ji yanzu? Ta san ya tsane ta maybe ma fiye da da, amma kuma ita dai ta sani cewar bala'in son shi take kamar ba za ta taɓa yadda su rabu ba. Kwana da kwanaki kenan da take neman hanyar da za ta bi don kar su rabu, amma ta rasa, amma kuma yanzu Allah ya ba ta. Don haka dole za ta yi amfani da cikin nan domin ta zauna a cikin gidan shi. Hakan ne kawai zai taimake ta na zama dindindin a gidan Sadiq. Ta faɗa a hankali yadda Rabi'u ba zai ji ba. Amma kuma yanzu ta ya zan yi? Ya kamata fa na samu goyon baya yanzun nan, don haka ya kamata na haɗa wani shiri, ta faɗa yayin da take tunani. Nana ce ta faɗa da ƙarfi wadda Rabi'u ya ce, "Hajiya lafiya?" Ta ce, "Rabi'u, don Allah ka kai ni gidan Nana mana, na kwana biyu ban ganta ba." "Hajiya, kin san fa oga ya hana in bar ki ki fita. Kin ga wannan ɗin ma saboda asibiti ne shi yasa." Ta ce, "Please Rabi'u, family house ɗin oga ne fa ba wani waje ba. Bayan haka ba zan daɗe ba. Za ka tsaya ka jira ni. Na tabbata idan ka kira ka gaya mishi ba zai ce a'a ba tunda gidansu zan je." Rabi'u wanda ya fahimci dalilin nata ya ce, "To Hajiya." Mutane fa game ya fara tafiya amma ga Hanifa da ciki. A cikin nan kuwa kuna gani zai canja Sadiq? Ga Sadiq da ya kafe akan yana dawowa zai sake ta ya mayar da ita gida. Ga shi ta kuma ta ce ba za ta bari ya sake ta ba.
Kamar dai tana so ta yi amfani da Nana ne a kan cikin nan domin ta cimma ƙudurinta na zama a gidan Sadiq. To waye zai yi nasara a ganin ku? Sadiq ne ko kuma Hanifa? Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan ƙayataccen labari mai suna Rawanin Tsiya na marubuciya Fadilawan.